ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa gaisuwa ta musulunci, da waɗanda ke nan, da masu kallon mu, da masu sauraron mu, da waɗanda su saurare mu nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda da ƙarfin ikon Allah yau Allah madaukin sarki ya kawo mu 19 a cikin watan Ramadana, saura 11 ga wanda Allah ya nufa kuma ya masa tsawon rai. Muna roƙon Allah ya kai mu har ƙarshensa kuma ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, in ji Bahaushe ko? Allah ya sa mu dace. Babu shakka Ramadana wata ne na natsuwa, watan albarka, watan alkhairi. Da rayuwarmu za ta ci gaba irin ta Ramadana na abubuwa na alkhairai daban-daban, taimaka ma juna, da tsaya ma Allah, da kauce ma kusakurai gwargwado. A wani ɗan ƙwaya na gani ɗazu, na hita zan je wata lakca, sai na ɗan tsaya wani wuri, sai na ga wani ɗan ƙwaya haka ya zo yana sayan abin nan, da ya ga wani lattijo sai ya ce, "Kai ma a baka albarkacin Ramalana." Da ya ga tsoho sai ce, "Kai ma a ba shi cikon albarkacin Ramalana." Da ya laluba laluba ce ba canji, sai ya ce, "Ka ba wancan tsohon albarkacin Ramadana." Na ce, "Eh, to lalle Ramadana ka alheri ne." Tunda da ya ga ɗan ƙwaya ne ma tsahi kyauta, ai kaga alhamdulillah. To muna roƙon Allah ya shiryar da shi. Duk wani mai shaye-shaye Allah ya shiryar da shi, Allah ya sa ya bari. Babu shakka Ramadana albarka ce kuma alkhairi ne. Kafin mu ci gaba, akwai wata baiwa Allah mai suna Fatima da 'ya'yanta suka yi tafiya zuwa Yankara, sun dawo sun wuto Faskari, sun taho hanyar Kankara, aka tare su. Ɗaya sunan shi Jafar, ɗaya kuma sunan shi Abubakar. Nan suke Sokoto Rima. Ɗazu da na je wata lakca da na yi a can suke sanar da ni. Ɗayan sunan shi Jafar, ɗayan kuma Abubakar. An tafi da su, da direban da ya tafi da su, dama mota gida ce. Suna hannun 'yan ta'adda yanzu haka, kuma suna neman a kawo masu kuɗi. Muna roƙon Allah ya kubuto da su, Allah ya dawo da su gida lafiya, Allah ya kubuto da su, ya dawo da su gida lafiya. Sannan kuma akwai wata baiwa Allah da kuma ɗa ne ko ɗaya ce, matar Salisu Kaɗandani, ɗan uwan marigayi Dr. Gambo, wadda ita ma aka zo aka ɗauke ta, kuma shi kwance yake ma baya da lafiya, amma kuma sun ce sai ya biya kuɗi masu ƙwari, miliyan 5, ko ina ma su ce 5, miliyan 5 kamar 5,000 haka kawai, wanda aka kama sai ya ce miliyan 5. Allah ya kyauta. Muna roƙon Allah ya kubuto da wannan baiwa Allah, wannan lattijiya. Babu shakka tafiye-tafiye yanzu, musamman irin wannan hanyoyin inda ake samun matsala, in ba ya zama dole ba, ya kamata mutane su kiyaye.
Wani ya bugo mani daga Zamfara, shi ma ya faɗi sunan ƙauyen, na manta, na san ƙauyen amma ya shige mani yanzu. Ya ce an je su ma an kwashe mutane, ana neman kuɗi wurinsu. Kuma kamar yadda na gaya muku, akwai wani malami ma da ya bugo mana daga Zamfara cikin ƙauyukan da ke nan, ya ce an ce su haɗa miliyan 5, in ba haka ba, ba wa'azin Ramalana. A ji bandin maciyaci. Shi har Ramalanan ma ya zai mai. A ƙwarai kau. Amma dai Allah zai maganin su in Allah ya so. Allah ba zai ƙyale su ba. Insha Allah, Allah zai kama su. Aka gaji. To wannan kenan. Akwai wata baiwa Allah ita ma da har yanzu dai tana hannunsu, wadda aka ɗauka, ita ma dai wajen Kankara, Malumfashi. Ita ma daga zuwanta biki suka tare ta suka tafi da ita. Muna roƙon Allah ya kuɓuto da ita, ya sa ta dawo ga iyalanta lafiya, 'yan nan cikin Katsina ce. Allah ya kauda mana wannan masifa. Allah ya raba mu da wannan masifa. Akwai wani bawan Allah da Allah ya ma rasuwa, yaya ga sakataren masallaci Alhaji Jamilu Babban Duhu. Yanzu nan aka yi rasuwar, a Dutsin-Ma yake. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Allah ya sa iyakar wahalar da ya sha ta duniya iyakarta kenan. Allah ya sa ya iske rahamarsa a aljanna. Allah kuma ya ji kansa ya masa rahama. Mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani in namu ajalin ya zo. Akwai Sheikh Abba ko kuma Alhaji Abba Batsari, wanda shi ma baya da lafiya, ya bugo mani da magariba ya ce don Allah a taya shi addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya raba shi da matsalar da ke tare da shi. Akwai Alhaji Dalha Kankiya, wanda shi ma aka yi masa aiki. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya sa ya tashi kuma kafaɗarsa. Akwai shi ma Alikedi da yake ta lallaɓawa ba ƙafafuwa sosai, ma'ana ƙafafuwan sun yi rauni. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Malam Idris Nuhu Batagarawa nan shi ma dai ya lallaɓo ya taho, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Malam Badamasi ma da jiya ya kawo mana ziyara, muna roƙon Allah ya ƙara warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Lattijo mai garin Kafarda, Alhaji Aminu Kafarda, wanda duk karatuka da shi muke yi. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya shi ma, kuma muna isar da ta'aziyyar mu gare shi a kan rasuwar waɗannan 'yan uwa nashi da muka ambata, su Alhaji Kabir. Duka muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Alhaji Lawal Darma mai kaji, shi ma muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Saura dai dattijai, malamai da saura bayin Allah duka, muna ma kowa addu'a, da iyaye, da kakanni, da mataye, da ƴaƴaye, da jikoki, da surukai, duka da ɗalibanmu da malamanmu, muna ma kowa addu'a. Marar lafiya ciki, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya tsare musu lafiyarsu. Mu duka Allah ya ba mu isassun lafiya a cikunkunanmu. Wanda ke fama da wata matsala da ke damunsa, muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Matsalolin Gabas ta Tsakiya, muna roƙon Allah ya kauda wannan yaƙi da ake ciki a yanzu, na kashe-kashe da ake ta fama da shi a wannan ɓangare. Allah ya kawo ƙarshen zub da jini da ake ta yi wannan wurare, wannan ƙasashe masu nuna hin ƙarfi, kamar Amerika da Isra'ila. Muna roƙon kada Allah ya ba su nasara. Allah kar ka ba su nasara. Allah ka daƙile su. Allah ka daƙile su. Allah ka daƙile su.
Bandit da ke damun mutane a nan da su da duk masu sponsoring nasu, ya Allah ka daƙile su, Allah ka daƙile su, Allah ka daƙile su, su da duk wasu ‘yan Boko Haram, ISWAP, duk wasu masu tada ƙafa baya, Lakurawa. Kuma ko jiya wani ya bugo mani daga wasu Sokoto ne, ya ce a taya su addu'a, Lakurawa har sun harbe 'yan sanda biyu ma. Allah ya kyauta. Duk dai ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na cuta da ake ta ingizo mana a arewacin ƙasar nan, wanda duk yawanci arewacin ƙasar nan suke ta operation nasu. Muna roƙon Allah ya mana maganin su, da su duk da duk masu ingizo su, duka Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Ya kare mu daga sharrin su, ya kare al'umma daga sharrin su, ya kawo mana aminci da zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka, Allah ka kama arewacin ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka kawo ma arewacin ƙasar nan tamu zaman lafiya. Matsalar wutar lantarki ita ma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Da gangan aka bar ta ta ƙi cin ta ƙi cinyewa. In an ga dama za a iya gyarawa, amma an ƙi gyarawa. Ƙasa Najeriya da Allah ya ba mu abubuwa na samun makamashi ga su nan barkatai ba iyaka. Ga zafin rana nan yana ta ƙwalan mutane, ko Abuja yanzu akwai zafin rana sosai, wanda maimakon a riƙa amfani da shi a samu makamashi isasshe wanda duk babu buƙatar ma a ce a ta neman wata wahala, ya isa a generating duk wutar lantarkin za a ba Najeriya, zafin ranar da ke gare mu. Amma kuma ba a yi, an ƙi. Ga kuma iska, wanda shi ma aka yi amfani da shi duk zai yi, ko da safe an yi iska ko. To duk wasu ƙasashen su suke amfani da su, su generating duk wani wutar lantarkin da ake so da wasu abubuwa. Amma mu nan wurin ga banza, sai dai a matsa mutane su yi science and technology, science and technology, su ci lissafi, su ci turanci ga banza. Amma ba amfani da lissafin da turancin da science ɗin da technology a improving standard na ƙasai. Ba a yi. Ko ana yi? Ko likitanci ka je karanto a Najeriya ka taho, sai dai ka ta yin aikin locally, amma a sai isasshen mashina da kayan aiki wanda zai taimaka ma kai ta samun experience, ka yi abin yadda ya kamata, ba a yi. Mu haka muke Najeriya. Wani ɗalibinmu da ya tafi can har yanzu haka yana can yana aiki ɓangaren health, da nan ya fara da ya gama karatun shi, sai ya samu can sai ya tafi. Da kanshi yake ce mani, ya ce, "Wallahi malam, ko na dawo Najeriya ba ni yin aiki nan. Sai dai in buɗe wani wuri ko kemis ko wani babban wuri ya riƙa abin nan." Ya ce da yawa Najeriya wasu ba su cancanci su wuce ba ake wucar da su. A ida su kawai su tai can. Magungunan da ake ɗibga mutane da magani daban, ciwo daban, ya ce an sha a kawo abubuwa, sai ya zo sai ya diba, da ya diba ya auna, sai ya ga su can in ta Najeriya ne kawai magani za a baka a ce ka sha, amma da an je can aka diba sai ya ce ai ma matsalar kaza ce, kila bai ma buƙatar drugs, kawai abin da ke buƙata ka mai kaza da kaza da kaza, sai ya ga mutum ya tashi. Mu ka wannan wani lokaci, to an ma likitan yawa, ga ba na'urorin dibawa, da ya zo kana gama jawabinka ya gama description. Kana gama jawabin ya ga sai ce a je a sha wannan da safe da rana da yamma. Ba shi kenan ba? Ko a sha ɗaya kullum, ko ka sha rabi rabi, tashi. Ya ɗubga ma ka tai kai ta ɗubga. Ƙarshe a ta yi, ya lalata ma wasu abubuwa. Shi yasa kaɗan kaɗan sai ka ji an ce mutum anta ta lalace, kaza ya lalace. To, abubuwan ga su nan jama'a, Allah dai ya kyauta. Su ko manyan duk wanda kanshi ya sara, sai ya hau jirgi, sai Ingila, ko Faransa, ko Burtaniya, ko Amerika, ko watan Egypt ko Saudiya. Shi kau talaka in ba hankali ba nan, matarka in za ta mutu da wajen haihuwa, abin da za a kashe bai wuce 10,000, wani talakan sai dai ta mutu nan.
In bai kawo kuɗin ba, ba a yin aiki. Ko ba haka ake ba? To, ina shiga cikin asibitoci ina gani. Za ga mutum ya hito yana kuka, matar shi ga can za a yi mata aiki. Ya ana neman abin nan kaza, amma tana ta maɗoɗuwa za ta mutu. Ba kuɗin. To, irin waɗannan abubuwa ya kamata a gyara su. Kuma a nan ma nake kira ga 'yan siyasa da masu kuɗi, don suke hidi a jiya ko? Masu kuɗi da 'yan siyasa. Su riƙa samun wasu mutane amintacci su tsaya asibiti, duk wanda suka gani da lalura, an rubuta mai magani, tabbas aka bincika bai iya biya, ko ya taho daga ƙauye ko ta taho daga ƙauye, a ta yi duk abin da za a yi, ka je wannan da ka aje ya je ya yi, a turo maka. In ma baka yarda da shi ba, a ɗau hoton a komi a turo ma, ga ya an mai, ga kuɗin da aka kashe. A ce an ka sa wannan kayi don Allah, in kai mai kuɗi ne kai don Allah, in ɗan kasuwa ne kai kai don Allah ne Allah, in ɗan siyasa ne kai ma don Allah sa ƙara cin zaɓe tun da shi kake so. Ko ba haka ba? Sai ka roƙi Allah, Allah ya sa ka ci. Ya hema da zo za a yi lancin ku zo ku ba da miliyan kaza, dubu kaza ga banza inda ba su ma wani amfani. Ƙila ma sai ka ba da ya tsine ma albarka. Ko ba haka ba? So gara ka ba waɗancan, in ka ba su sai su yi addu'a, bai ma san kai mai ba, kayi don Allah. Kuma akwai irin suna nan na akwai wasu da na san suna yi, ni na san suna yi. Amma za ka ga mutane wani lokaci daga suka sai zagi. Amma dai za ka ga mutane suna cewa ai an masu, an je an masu kaza, ba tare da an bincika ba, sun ji sun cewa an ce wane ne ya masu. Wani ma sai an matsa sai su ce kai wane dai shi ya ce ya maku wannan. Irin wannan yana da kyau da Allah a riƙa shiga asibitocin ana yi don Allah. Insha Allahu za a taimaki al'umma da dama. Duk wanda yake da wani ɗan canji a jihun shi, maimakon ka tai Dubai, ka yawo, ka shawagi ka dawo, ko kuma ka tai wata ƙasa ka je ka kwanta haka kawai ga banza, wai ka tai hutu ka kaso duloli ka kwana. Gara ka hidda kuɗin ka taimaka ma wasu a nan wanda ke cikin irin wannan. Da an je asibitoci, duk inda ka shiga akwai waɗanda ke buƙatar su sai maganin ba kuɗin, an rubuta ba kuɗin. Wanda yake da hali shikenan, wanda bai da hali sai ka ce kawai ya ba da a sau mashi. Wallahi ya hita yadda za ka yi, ka hau jirgi ka je ka yawo ga banza, ka je ka kallo turawa da ƙaramin siket, ka dawo. A la'ance ka, ka kwana, ba shi kenan ba. Lada ake samu ne an je can. Ya ce ya ta Ingila hutu, ko ya ta China hutu, ko ya tafi Dubai hutu, kai ka san ba a ɗawafi can, duk nan ba inda ake ɗawafi. Kuma da sallar Dubai da ta Najeriya duk iri ɗaya ce, balle a ce lada ka ta samu. Balle ta Ingila, balle Amerika ma wanda yawanci yan iska ne, na kirkin kaɗan ne ko, duk iyalan dolo ne. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu bisa ga daidai. To in ba a manta ba dai muna nan cikin suratul Dalaki. A'a, muna cikin suratul Baqara, za mu tashi at-talaqu marratani. Muna cikin suratul Baqara. An gane aya ta 229 za mu tashi yau in Allah ya so. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان. فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Na'am.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك
Ƙara guda.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا.
Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. تلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am. Jama'a, mun san dai Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saba, ko? Kuma ba inda aka fi samun saɓani, shaiɗan yake jin daɗi ya haddasa saɓani kamar aure. Shaiɗan yana baƙin cikin a zama aure. An gane ko? Domin shi zama aure gina al'umma yake. Rosa aure lalata al'umma yake. Amma kuma wani zaman auren shi, to gara rashin shi ya fi zaman shi. To mamadin a ce in ka aure mace ka aure ta dindindin for life. In kika aure miji, kin aure shi dindindin for life. So wani zai cutu, ko shi ko ita, ko both sides, da ita da shi din, duk su cutu. To sai musulunci sai ya sa ƙa'ida. Sai aka ce to idan an yi an yi, maimakon ya riƙe ta ya ta cutar ta, ko ita zanna ta ta cutar shi, to an ba shi dama ya sake ta. An fahimci wannan? Kuma ita ma an ba ta dama ta ce ba ta yi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ma sai hidda sura sun kutukum kan saki aka yi magana. An gane? Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, suratul dalaki kenan. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da dhalika amra. An gane? Har zuwa can ƙarshen sura Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahun. An gane ko? So wannan ita ce suratul dalaki. Da aka tashi sai aka fara da annabi, ya kai wannan annabi, idan za ku saki matanku, saboda shi bai saki, amma sai aka ce har da shi, idan za ku saki matanku ku sake su bayan sun gama idda, sai aka sa ka'ida. Ma'ana ba bayan sun gama idda ba, bayan sun gama jini, kafin a sadu da su. Shine fadalliquhunna li'iddatihinna. Ta yi tsarki, kafin ka je wajenta sai ka ce to na sake ki. Ba a sakin mace ba ta da tsarki. An gane? Ko kuma an riga an je wajenta. To amma kuma wani bala'in ai bai bari sai tana cikin tsarki ko? In wani bala'in ya taso, za ka ga lokacin ba ta tsarkinta kake ba. Ko me take ciki za ka ce ta gida, saboda yan bala'i ce. Wani ɗan bala'in ba za a jira shi ba a ce sai sanda ta samu sauƙi ya saki, kawai ƙwace ta za a yi ko? Yawwa. To idan mutum ya sakin bayan ya riga ya yi tarayya da ita, ko kuma tana cikin jinin haida, to sakin ya yi ko bai yi ba, duk za mu iske nan gaba, za mu samu bayani. An fahimta? To amma dai shi sakin mace wanda ake iya maido mace kan shi ɗaya ko biyu, za mu ji asbabun nuzul nan gaba. Shi ne Allah maɗaukin sarki ya sauko mana wannan ayat ta Baƙara, ya ce at-talaqu marratan. Shi abin da ake ce ma at-talaqu saki shine at-tadliq alladhi yuraji'u ba'dahu, sakin da ake iya mai da mace kanshi. Don an ce at-talaqu yana nihin sakin mace kenan. An gane ko? Wato mutum ya ce ya saki matarsa. Shi at-talaqu lugatan shine hallu aqdun nikah. Mutum ya ce ya warware kullin da aka yi masa na aure da matar shi wance. Shi ake ce ma at-talaqu. Asalin magana at-talaqu shine al-intilaqu wat takhliya. Wato ka ce ka warware abu, ba ka ba shi, ka sakai ya tahi. Ana iya cewa naqatun taliqun, wato taguwa an sake ta, wadda aka saki ta taitaita kiwonta, ba wanda zai hana ta. Ashe ma'ana kenan muhmilatun qad turikat fil mar'a. Wato idan aka samu taguwa qad turikat fil mar'a bila qaidin ko bila ra'in. Wato idan aka sake ta a cikin wurin kiwo ba tare da mai kula ba, sai a ce naqatun taliqun, taguwa sakakka. An fahimta? Domin yanzu ba mai sa mata kaidi, sai da ta inda take so, ta ci abincin da take so. Idan kau tana ɗaure da ƙaidi, tana da takunkumi a wuyanta, ai kaga sai inda aka kai ta ko? To ko ga kenan haka ake danganta shi ga saki. Macen da take da igiya aure, sai yadda aka ce ta yi. Jiya ne ko shekaran jiya nake gaya muku cewa ko da azumin nafila mace za ta yi, sai ta gaya wa mijinta, ko? Idan bata gaya mai ba, ta yi laifi. Don haka sai ta gaya mashi, zan yi azumi. In ka ba ta da miji fa, kullum sai ta tashi da azumin ta in tana buƙata, sai dai la sama man sama dahar kawai. Amma in tana buƙata sai ta riƙa azumin ta yau, gobe ta huta, sai mu dawo da ko? To wannan kenan. To kun ga lugar Larabci, abin da ake ce ma saki a at-talaq shine a saki abu ya tafi ba tare da an same takunkumi ba. An kirawo mace mukhalli sabilaha, wadda aka ce mijinta ya batta ya ƙyale ta, an kira ta ɗaliƙan ta hanyar wannan ma'anai da muka ambata. An gane ko? Sai a ce mata ɗaliƙan, wadda mijinta ya saki. Imam Ragib yana cewa asalu talaqi at-takhliyatu min al-withaqi. Abinda ake ce ma at-talaqu shine kwancewa daga wani ɗauri da aka yi, kamar wata ragama da ke aka sama wani abu ga wuya, sai a kwance mai, shine asalin ɗalaki. Ana cewa adalaktul ba'ira min iqalihi, na saki raƙumin da ragamar da na sa mashi, ka kwance ragamar kenan. Kana iya cewa wa ɗallaqahu idza tarakahu bila qaidin, kace ɗallaqahu, ya saki raƙuminsa ko ya saki dokinsa. Ɗallaqa ba'irahu ko kuma ɗallaqa jamalahu ko ɗallaqa hisanahu. An gane? Idan ka saki dokin babu ragama, sai a ce ka sake shi. To daga nan aka isti'ara, aka aro kalmar saki, sai aka sa ta wajen aure. Ka ce ɗallaktul mar'ata nahwa khaliyatiha, kamar ka ce wato na saki mace, ana nihin ka kuɓuta daga ismatta, daga wato mulkinta na matsayin mata da take wurinka. Kana iya cewa anti khaliyatun, ke kan ba ni baki, kin hita daga hannuna, ma'ana kana nihin ka sake ta ko? Eh, sakin da kai mata yanzu ka sake ta, ka kama gabanta, sai ka ce anti khaliyatun, ko ka ce mata bariyatun, anti bariyatun, ko habluki ala garibiki, kamar yadda dai masu fiqhu suke hidi ko? Ce duk yayanki na sa miki su ga duk igiyoyinki na maido miki su ga wuyanki. Habluki ala garibiki, na saka maki igiyoyinki ga wuyanki, ma'ana ka sake ta.
Duk abin da ka saki, ka sake shi, ko da dabba ne ko mutum, ana iya cewa, ana iya kiran shi ɗaliƙun, sakakke. Wani yana cewa, tuɗalliquhu ɗauran wa ɗauran turaji'u. Wato, ko kuma ya ce wani baiti da ya ce, uɗalliquhu ɗauran wa ɗauran uraji'u. Wani lokaci yana sakin dokinsa, wani lokaci kuma ya maido da shi, ya sa mai ragama, ya aje shi wurinsa. To shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "At-talaqu marratan." Shi sakin da ake iya mai da mata kan shi kala biyu ne, marratan, ai isnatan, kala biyu ne, banda shi ba a maidowa. Ai isnatan, guda biyu kawai za ka yi. Wa kana rajulu fil jahiliyyati idza talaqa zawjatahu thumma irtajaha qabla an tanqadi iddatuha kana lahu dhalik. Kayan zuwan musulunci ana saki. An gane? Ko mu wanda ba musulmi ba ai suna saki ko? Divorce. Ko? Mutum ya ce ya saki matarsa. In ka ga dama sai ku separating. Ce ta kama gabanta. Yanzu kamar America, su kaga in ka saki mace, to sai a je kotu. Sai a je a zanna tare da kai. Sai a kasa dukiyarka kishi biyu, duk abin da kake da shi, ku share. Sai ka ba ta kishi guda, ita ma ta ɗauki kishi guda. Komi naka sai a kasa biyu. Saboda su kare haƙƙin mata ko? Makasan da yake su can ba hankali gare su ba. Amma mu musulunci kuma sai ya ce kai mata imta'i, za mu iske nan gaba. Haka in mun zo za mu magana kan shi. In ka saki mace, za ka ɗan samu wani abu na ihsani sai ka yi. An gane? In mun zo za mu ji miƙidari, gwargwadon maganganun malamai kamar da mi da mi za a yi. Za mu ji kuɗi ne masu ƙwari-ƙwari. Amma dai aƙalla yanzu in ka saki mace, ya kamata ‘yar buhun shinkafa guda, buhun sukari guda, katan ɗin Maggi, an gane? Yawwa, ka sai mata ɗan Lipton kama guda 20 zuwa 10, 10 zuwa 20. Ga sukari katan guda, abin nan kai, buhu guda. Sannan ga ɗan ƙwan da za ta riƙa bugewa tana ci da asuba, wanda take ci gidanka kamar kiret uku ko huɗu. Kayan yawa ga jarkan mai wanda za ka haɗa mata da shi guda. Wannan ga talaka wani ke magana, ga talaka. Mai kuɗi shi sai ya wuce haka, amma talaka dai aƙalla ya ɗan yi waɗannan. Ga 'yan atamfa kamar guda biyar ko shidda, 'yan 20,000 20,000 abin da ya sama. Duk ga talaka, ƙwarai kau, ba ce ka saki. An gane? Sannan ka samu wasu 'yan kuɗi ka ce wannan na cefane ne, ki je a riƙa lallaɓawa har Allah ya kawo maki miji. Shikenan. Eh? Rabon musulunci, ai ita ce ta musulunci wannan. Yayin can wajen bature ka ji baka ga rabawa ake biyu ba. Ai rabawa ake biyu. Gidan ma sai wani lokaci ma sai ta yi ka kwasa shaya inda 'ya'ya. Ka san su na gaya muku ba hankali gare su. Shi kan musulunci komai akwai tsari. Domin in ka saki sai ka ba da wannan, ka ce to ga wannan har Allah ya kawo maki wani bajawari a daidaita. Shikenan Allah ya taimake ka. Malam Ibrahim ce in ta maido ta ce ba ta so. Shikenan kai Allah ya taimake ka. Ka san wata in ta wuce ce kayan banza gare ka. Maciyacin banza. Kuma in ta ce gidan ba ta na shayin. Ko ba haka ba? Amma saboda ta yi hushi. To in ta yi hushi, shikenan sai ka ce to kawo tun da ke maido. Sai ka amsa ka aje. Amma dai in ta ga irin waɗannan da wuya ta yi hushin. Wannan da lissafa, da wuya a yi hushi ga 100,000 sama. Ashe ma ta rusa kuka, ta ce ita ba ta ma tahiya. Ka maida ta. Ko ba haka ba? Kuma su iyayen kansu za su ce, a'a, wai kuma bayan ya sake ke kawo da wannan, to wannan abu dai ba mu san ya yake ba. Ya kamata dai a kira shi a zanna. Ko ba haka ba? Sai a je a aka yi. Amma in dama yadda wani maciyacin yake yi, sai mata bugun ciya, sai kuma ya kulle ɗakin, sai ya koro ta. Ya kulle ɗakin, shi sai ya ma ibi wani abu ciki. Wani maciyacin. Ko ba haka ake ba?
A ga wannan maciyaci ne kawai fakat, ko duka komi kai ka saya. In rabuwa ta kama shikenan ka kashi komi ka ce to a sauka lafiya. In kwashe duka ka ce kwashe, kin zama asiba, ba shikenan ba, kwashe ta yi. Ai dama idan an rabun ba ana nihin wai kullum ai ta bakin ciki da juna ba ne ba. An gane? Ai zaman duk sanda ta tuna ka sai ta ji kai wani har bayan mun rabu sai da ya kyautata mani. Mutumin kirki ne. Yasa Allah yake ta lallashi, kada ku kaza, kada ku kaza, in kun yi kuma ya afku to kada ku mance alaƙar da ke tsakanin ku. Duk ina "I love you, I love you" na baya? An mance shi? An koma "I hate you, I hate you"? A'a, ka amince shi, wala tansul fadla bainakum. An gane ko? Shi lalura ke so ke sa a saki. Kuma wani lokaci ba sai an yi shaƙe-shaƙe ba, an yi gwabje-gwabje, ka kokkoɓe mata baki, ka bubbuge, sannan kuma a zo a yi saki, ita kuma ta samu wata muciya ta kwantar da hancinka. A duk ba a kawo nan ba jama'a, a kawo ba. A'a, me ya ka kaza? Shin bai yiwuwa mu tsaya mu zanna? Zai yi koko ba zai yi ba? Bai yiwuwa. To shikenan, ya haƙuri. Shikenan. An zanna a yi sulhu, a yi sulhu, ya ƙi sulhuntuwa. Sai a ce to ai haƙuri. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Idan suka rabu sai Allah ya ba kowa daidai da shi. In ita ke cutar ka, shikenan sai ta auri wani gardi. Ta ce sai don gallaza mata. Akwai wani wanda da malin shi ma take break, kamar yadda ta ce mani. Da ya tashi da sai pat sai kai bugu. Ta ce kuma ta yi, ta yi a raba su. Uban ya ce, ai ke kika zaɓo shi. Kina zaman ki gidan mijinki lahiya, kika tada mai hankali, nan za ki mutu. Uba ya ce kenan, sai da ne magana da shi da ƙyal na samu aka zanna, tunda dai duka laihin namijin ne, amma dai punishment ne Allah ya jarabci wancan, ya jarabce ta da shi saboda abin da ta yi ma wancan. Ba abin da bai yi, amma lalata irin ta mata in ta tashi sai su ciya da wasali bisa. An gane? Yana iya ba ta option, ƙwarai kau. In kina so a rabu, ana iya ba ta option. An yi, an yi ta gyara ta ƙiya, kai kuma ka ce to yanzu mu zanna. In dai abin nan bai yiwa ko rabuwa za mu yi. In ta ce eh to a rabun, shikenan. Amma mu lura da wani abu, su sakarkari ne ma. Yanzu ko ce mata kai idan kika ƙara hita baki aurenki, to kawai sai ta ce bari ma mu ga ya za a yi. Bari ma ni in je mu ga ya za a yi. Yanzu ƴan kwanakin nan kaɗan kaɗan sai wata bugo waya ko wani ya bugo, ya ce mata shi kar ta tafi, ko shekaran jiya wani ya ce, ko ta ce, ko wani ne ya, muna zaune da su Malam Musa nan, ya ce mata shi kar ta tafi Kutungu ne, ko wannan ya zo tambaya. Wani ya zo ya tambaya, ya ce kar ta je Kutungu. To sai ta je kuma ta gaya mai ta haje Kutungun nan. Ya ce kuma ta je baki aurenta. To ai da ka kuskura karata ya wannan, to yi za ta yi. Wai amma, wai sai da ta shiga cikin Kutungu sai ta tuna wai mijinta fa ya ce ka aje. To sai an yi wata ɓargaza sai a zo ya ta ce ma malam ya kaza ya kaza. To suna nan da yawa. Akwai wata, wani ma da ya ce mata akwai wata ƙawarta shaiɗaniya, wanda duk in ta je sai an samu matsala, ya ce to in kika ƙara zuwa gidanta bakin aurenki. To shikenan aikau sai ta je. Da ta je ana nan ana zanne. Ran nan sai ya tsiyace ba kuɗi. Banda ke gare sai duk bata game ba. Sai da ta bari ya tsiyace, ta ga ba kuɗi yanzu sai ta zo, sai ta ce mai, ka san shekara kaza kenan da kace kan ƙara zuwa gida wancan na haje. Ya ce to in kin je sai mi? Ya ce a za saku. Ina ma lokacin sakin take so. Ya ce ai ta je. Ta rance billahi la ilaha illa huwa ita ba ta zama ta ya bugo mani waya gashi gashi. Kuma ya ce malam abin da an yi shekara 5. Na ce shin ka janye? Ya ce to ni ban sani ma ko na janye ko ban janye ba. Amma na ce ka ta ƙara zuwa.
Na ce yanzu kana aikin gwamnati? Na duk gashi gata. Ya ce i yana yi. Yaya? Ya ce ya yi ritaya. Fansho yake amsa. Na ce to da kahin wannan ya ci makku take? Ya ce a lahiya lau da abuwa dai ne yanzu sun dan canza. Ya ce to shi ta tuna, ke ki ji tsoron Allah. Kin ga yanzu bai da kuɗi kika tuna duk shekara 5 baki san kin je ba sai yanzu. Duk shekara 5 ɗin nan ke ki ga mai sai yanzu da ya ce a ce kika ga ba abin da ke shigowa fensho ne kawai. Sannan za ki ce ai dama can ya ce ka ki je gidan wance amma kin je. Duk da ki tuna kin je ba, ki ji tsoron Allah. Sannan ta fara hawaye. A ce to ku tai, tun da ya ce shi ya mamance ko ya ce ya maida ko bai maida, mu ɗauka ya maida, ya janye wannan magana. Ku tai ki ci gaba da zama da shi. Hatta ya ce Allahu bi amri. Araika sai ku tai ku ci gaba da zama. Shikenan. Ana koke-kokenta da ya ja ta suka ce. To haka suke, in suka kaciya ce suna iya sai su kawo wani abu da ba ga in ka gitta wani abu dama sai a ce bari ma a yi shi don a saku. Tunda ka san shi yawanci wanda ya tsaya ce don rikicin da za a yi bai saki, ya in ya saki, ka hanye wata tashi hankali ne. Ka hanye wata tashi hankali ne. Nawa zai biya? Ai haɗari ne, ka daina ce matarka in kai kaza, in tai kaza bakin aurenta. A'a, ka ce kawai in ta ƙara za ka gamu da ita. Ko ka ce in ta ƙara ba ka yahe mata ba, amma ka yahe cikin zuciya. An gane? Dan yi za ta yi, ko ka ce ba ka yahe ba tana iya yi. Wance ki ji tsoron Allah ki daina yin kaza, da ya sauƙi. Shi kaɗai ne mai ta, wance ki ji tsoron Allah, in ko biki bari ba Allah zai kama ki. Amma kana sa doka, to sai ta ce bari ta yi ta gami za a yi. Kuma ko mata wace ce, ko wace ce, ko waye mijinta, tana iya wannan. Da ka ce sai ta ce to bari ma a yi, a ga yadda za a yi. Ko da in ta yi za ta shiga nadama. Saboda shaiɗan abokinsu ne na kusa. Ita shi ta hito sai shaiɗan ya mata isa shirafi. Almar'atu aura fa idza kharajat istashrafa shaiɗan. Sai ya mata isa shirafi. Dan haka kawarta ne babba ita. An gane ko? Kuma duk karatunta, duk jahilcinta. Iyaka mai karatu ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta ji wasu abubuwa. Ko ta kama karatun Qur'ani ta ji damuwa. Ita kau jahila sai ta kunna Sa'adu Bori. Ko ba haka ba? Ko ta samu cikin waƙoƙin nan na 'yan Kano ta kunna. Shikenan sai ta ƙara shiga cikin masifa. A'a, to kai da aka ce in ka shiga masifa ko kin shiga masifa ki karanta Qur'ani, kuma ka zo ka sa kiɗi. Wanda ke su ma mazan akwai irin wannan. Maimakon ka shiga matsala, maimakon ka koma ma Allah, sai mutum sai ya sa wani kiɗi sai ma ya liƙe kunna, ya sa guda nan, ya sa guda nan. Sai ka gan shi kawai nan yana ta girgiza ƙafa, yana girgiza kai, ga banza, kamar ƙadangare. Yana girgiza ƙafa, yana girgiza kai. Wai wani har ma akwai sleeping partner, wanda mutum na son ya bacci sai ɗan sa record wanda bai da hayaniya sosai, daga nan daga nan yana ta baccin shi. To wannan dama shaiɗan da ya zo, duk wani bala'i da ya taho dandanan sai ya wuce ma. An gane ko? In wani sihiri aka yi ma, kana sauraron kaɗe-kaɗe, da ya zo sai ya wuce jikinka. In aljani ke bibiyar ka, da ka shiga cikin kaɗe-kaɗe sai ya wuce. Ga bacci ga kiɗi, shikenan sai ya shige. Ya samu wurin zama. To sai an yi hattara jama'a. Allah ya kiyaye. To aka ce duk saki wanda ake iya mai da mace kan shi guda biyu ne. Da ka ce ka sake ta, kana iya maida ta. In ka ce ka sake ta, kana iya maida ta. Amma da ka ƙara na uku, an gama, kamar yadda za mu ji ga ayar gaba. Talaqu marratani fa imsakun bi ma'ruf fa alaykum imsakuhunna ba'dahu bi an turaji'uhunna bi ma'ruf. To kuna iya riƙe matan bayan kun yi sakin can ku ce kun mai da su, amma bi ma'ruf shar'an min ghairi dirari, da kyautatawa ga shari'a, kakka cutar da ita. Kada ya zan ka maido ta kuma ka ta azabtar da ita. In ka san azabtar da ita za ka yi, ba ta tafi kawai. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka ƙyale ta ta da kyautatawa. An gane? Musulunci bai son cuta, baya son wani ya cuci wani. La darara wala dirara.
Wala yahillu lakum, bai halitta gare ku, ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna min al-muhuri, ku anshi wani abu daga cikin abin da ku ba su na sadaki ko lehe bayan an rabu, ko da kau kwala ka ta ci. Ka san wata sai ta ci kwala, in ta cika tatatta, sai kai ta ce in ka haihu ga uwarka sakanni yanzu nan, kuma ga kwalar ka ta ci. Kaga in ba an san kuma ƙarya take, ai ta san ka haihu, don ba ka haihu ba ka aure ta ma, ai ta sani. Tsiya ce kawai irin tasu, tsiya ce irin tasu. To kai namiji, kakka ce ki saki kwalan nan, ce ba a saki, ki saki, ya ce maki, ka dunkule ka ware, kai mata wani kishin mummuke nan ka baje, to kuma ka jawo tsiya. An gane? Ai in so kake ka nuna ƙarhi, sai ka ta hilin dambe, ka samu wani shago sai ku ware. Amma ba ita ba, ita wannan kana yin bugu guda da bajewa za, duk da ke ganin ta babba, da kai bugu guda kwantawa za ta yi. To ko da ta yi ma irin wannan zagin, kakka ware, ka samu damce ka buga mata, tana iya birkicewa ko ta mace daga nan. To kaga cikuwa ya biyo gyartai. Ka ha lahiya ke, tashi, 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 sai ga murmurmur ido na ta can, sai ga bata mace. Kuma kai kashe ta. Kuma aka tashi kamo ka za a kai ma a kashe ka. Baka cewa wallahi tsare ne ta yi ta ci man kwala, shi yasa na buge ta, kuma tsautsayi Allah ya sa ta mu dace, kai ma tsautsayi sa a kashe ka yanzu. An fahimta? Ba daidai ba ne ba. Don haka sai an yi hattara da su duka, kowa ya hattara da kowa, ke ki hattara da mijin, shi ma ya hattara da ke, ko ba haka ba? Kuma kowane ya zanna da kowa cikin amana, shikenan. Shi yasa Allah ya ce ko dai a sake su da kyautatawa, ko kuma a riƙe su da kyautatawa. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, shikenan. Kuma kowa kake suna iya yi ma, tunda har aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kanshi sun mai haka, ga iyakar daraja ta ƙarshe an zo nan, sayyidu waladi Adama wala fakhara, aka ya ce ana sayyidu waladi Adama. Amma ko sadda ya je wajen matan, da ya je wajen wannan, sai wannan ta tura shi ta ce hita, je ka can, ta yi, ta yi. Sai ya je wajen ce kama ita ma ce ta yi. Haka suka ta yi mai. To da ga haka sai ya ce bari ya hijira ya tafi masallaci. Sai ya hijira ya tafi masallaci ya zanna. Ka gan kai ne sai ka ce duk ku ta yi gidan, ko ba haka ba? Duk kora su za, yau kai da gidanka. Akwai wani da ya ce min ma zai yi amarya, da ya zo ya ce malam danciya, na dawo ta san na wahala, na gama wahala. Sai kawai dan ce ta kawo abinci, sai ta zo mani shinkafa ciki da ɗanya da tattasai da tumatiri ciki da albasa, ta zo ta aje mani. Na buɗa na ga su duk ɗanyu. Ya ce ka ganta nan, ko ba a yi ba, ƙasar da kai ƙasa. Simple, saboda na ce zai amarya. Na je na sayo biredi na kawo da wasu abubuwa, amma ka ganta nan, ti kawai za a haɗa. Na ce tsaya ka ji. Shin wannan ai simple ne, je ka je har gara dafa abincin ma nan, amma biredi dama da ta ce ba ta yi, tashi. Ya sa ruwan zafi wani aiki ne, ka san shi wani namijin ko sarki bai shi sarauta ba. Ruwan sha bai iya tashi ya ɗauko, sai dai kaman ruwan nan in sha. Ai da kaga ta fara ciya, ta fara lankwashe lankwashe, ita yin abunka. A yau ni ya zan tsaya ɓata man lokaci da raina da lahiyata. In na yi magana sau ɗaya ma na ga za a yi sakarci, sai in ta yin abuna, ba shi kenan ba. Ai jira ake da to ban yi ba, sai in tashi in yi abuna. Sai ka ji ana ba kama cewa ai ma, yo ba ka yi kai, kai ka bari mu ke muke amfanin mu. Ai kuna da amfani, sai ku tashi ku kawo. Ko ba shi kenan ba. Kuma ba komi, na ga kina cikin wahala, ya rage maki. To sai ga gobe dandana sai ai. An gane? Idan suka fahimci ko ne abinci suka fahimci ba ka san cin shi, dan da ka bata masa rai sai ai irin shi. Da ka bata masa rai sai ai irin wannan ran nan sai a kama, sai a aje ga abincin ka nan. To kai kuma ran nan sai abin da ya kamata sai ka ce kai, Dama na daɗe ban ci wannan ba. Alhamdulillah. Kai, amma kin kyauta, Allah ya saka maki da albarka da alheri. Ga ma 'yar 1000 ma. Sai ka miƙa mata 1000 ka ce da kika yi wannan na ji daɗi. A shi kenan ma? Allah ya kyauta. Eh. To haka suke. To su suna da rauni, haka Allah kuma ya halitta su, kuma haka za a yi tallabawa da su. Wato annabi mai tsaya da aminci Allah ya ce cikin zunubai akwai wasu zunubai wanda da sallah da zakka da azumi duk ya karkare su. Abin da ke karkare su haƙurin zama da iyali, haƙurin ta yadda su shi ke karkare masu. Don haka ko mazaje sai ku ta haƙuri. An gane ko? Ai ta yi, ai ta lallaɓawa, haka za a yi ta yi. To shi ne aka ce kada ka dan ka sake ta ka ƙwace duk abin da ke akwai. Wallahi lakum an ta'khudhu ma ataytumuna shay'an illa an yakhafa, sai wa'insu mazajen suna jin tsoron Allah ya kima hududallah, ko kuma shi mijin da matar, nan tasniya ce ta guda biyu, da mijin da matar suna jin tsoron cewa ba za su iya tsaye da abin da Allah ya ce ba. Ai la yatiya bima hudda lahuma min al-huquqi, ba su iya zuwa da abin da aka sa musu ka'ida na haƙoƙin aure. Wa fi qira'ati illa an yukhafa, illa an yu malakon illa an ya, sai ka ce an yukhafa. Ita ce qira'a Hamza da Ja'far da Yaqub sun karanta da yi ma ya'un nan damma, sai illa an yukhafa. Sauran qurra guda bakwai kuma duk sun karanta illa an yakhafa. An gane ko? Wannan kenan. In an ce illa an yukhafa kenan ana nihin sai in ana ji masu tsoron kenan ko auliya'u masu jibinta a mijin da matai. Don kuna jin tsoron ba za su tsaye da abin da Allah ya ce ba, sai ku diba ku ga menene maslaha. Ana ganewa? Yawwa. Illa an yukhafa Allah yuqima hududallah, sai kun ji tsoron cewa ba za su tsaye da iyakokin Allah ba ga auren. A ga wannan illa an Allah yuqima shi ana ce mashi badalu ihtimal na damiri na da ya taho cikin sa. Kaga kenan damirin ya'udu ila az-zawju waz-zawja. Ana ganewa ko? Au. Kana iya karantawa illa an tukhafa, amma kira'a ce shaziya. Fa idan khiftum an la yuqima hududallah, idan kuna jin tsoron cewa kada miji da matan nan su kasa tsaye da abin da Allah ya ce, bala junaha alaihi ma fi mabtadad bihi, wannan babu laihi tsakanin miji da matan su rabu ta hanyar abin da ta ba da ta fanshi kanta. Shi ma wannan duk akwai ƙarin sharhi nan gaba. Min lamali ne dallika, mijin ba zai saki ba, ta ce to nawa zan biya a sake ni, sai ya hidi sai ya biya ta kama gabanta. Ai la haraja ala zawji fi akadhi, babu laihi a nan tunda ba za su iya biya ma juna haƙƙin Allah ba, to sai ta biya shi wani abu ya sake ta kama gabanta, saboda ba ta iya tsara haƙƙin shi, ko dai ba ta son shi ko makamanci wannan. Amma shi yana so ya ci gaba da zama da matarsa, to tunda ita ba ta so, shikenan sai ya ce ta ba da wani abu su rabu. Wa tilka hududullah, wannan iyakokin Allah ne, kuma ya ta'adda hududallahi, wanda duk ya keta iyakokin Allah fa ulaika humuz zalimun, su ake ce ma azzalimai. Fa in dallaka hazawju ba'da sanatayn, idan miji ya ƙara sakin matar shi bayan saki biyu, wala yahillu lahu min ba'du, baya halitta gare shi bayan yayi saki biyu ya kai ga uku, to lokacin fala tahillu lahu min ba'du, ba ta halitta gare shi bayan ya sake ta saki uku ta sake dawowa gidan shi, ma'ana baya da ikon ce ya maida ta. Fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira, har sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. Ai ta tazawwaja zawjan gairahu, wai daha kuma sai ya sadu da ita, kamar yadda ya zo cikin hadisi wanda Buhari da Muslim sun rawaito hadisin, a hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa wata mata ko matar Rufa'atu ta zo, Rufa'atul Qurazi ta zo wajen Annabi tsaya da aminci Allah, ce ya Rasulullah, ta ce ya manzon Allah, inna Rufa'atu dallaqani fa bitta dalaqi. Ta ce Rufa'atu ya sake ni, Ya mani saki uku. To kuma kaga ba dama in koma mai. Wa inni nakatu ba'dahu Abdurrahman bin Zubair al-Qurashi. Sai dai ni na bayan shi kuma na auri Abdurrahman bin Zubair al-Fardi. Tace amma wa inna ma ma'ahu mislu hudbatu thawb. Tace babban matsalar shi Abdurrahman mijin na biyu, abin da ke tare da shi, shi da lagwani duk ɗai. An gane? An fahimci abin da ke nihi? Masu hankali sun gane ko? To, tace kamar lagwani yake, ma'ana bai iya mata komi kamar mijin harko. Sai annabi tsaya da aminci Allah ya ce, ke tsaya do Allah. Ke dai la'allaki turidi da an tarji ila Rufa'a, ke dai yanzu kike ki koma ma Rufa'a to ko? Ita ce eh to, sai ta sadda kai ƙasa ta yi dariya. An gane? Sai ce to ba yadda ba, hatta ya zuƙa usailatiki wa ta zuƙa usailatiha. Sai kin je ya sadu da ke, kin sadu da shi. Sannan kowane ya ji kowa. Sannan namijin, sannan kike da iko ki koma mai mijin harko. Amma yanzu da ɗaura aure ki fara complain, ke da biki ma je kika tare ba, ki fara complain wai shi kamar lagwani yake. To haka kika sani. Kaga to yanzu sai mai sharri ko? Shi kuma da aka zo aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye ce to kaji abin da ce, ya ce a'a haba, ya ce irin tasu ya Rasulullah, ni garas nake. Ya ce kawai irin tasu. Sai annabi tsaya da aminci Allah ya ce to koma ki tai. Koma ɗakin ki, ta koma. To sai bayan daɗa ya sadu da ita, to sannan ne wata ruwaya aka ce ta fanshi kanta, wasu kuma suka ce sai ta daure haka nan aka ci gaba da zama. Wasu kuma suka ce rabuwa ta yi da shi, shikenan. Wallahu a'lam. Amma dai in mutum ya saki matarsa saki uku, to ba ta sake halitta gare shi hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba. Bayan dallaka, idan mijin na biyu sake sakin ta, wala junaha alaihima, babu laihi gare su da ita da mijin harkon, ai az-zawjatu wa zawjul awwal, an yi taraja'a su sake dawowa daura aure ilan nikahi ba'da qida'il idda. Bayan ta gama idda sai ta dawo sai ta sake auren mijinta na harko. In zanna, amma da sharadi, in ash-shartiyya, idan suka tabbatas an yuqima hududallah, su tsaye da haddodin Allah, shi ya gane kuskuren shi, ita ma ta gane, duk sun samu experience ko? To, wa tilkal hududullah, wa'annan su ne iyakokin Allah, yubayyinu hali qaumi ya'lamun. Allah yana bayyanar da iyakokinsa ga mutanen da suka san abin da suke yi. Ma'ana kun ga kenan al'amarin aure al'amari ne wanda yake buƙata a san shi. Shi yasa ku ga karatun da muka zo nan bai gudu, muna bin shi daki daki. Domin shi aure gidan kowa akwai shi ko? Kuma duk mai shi yana so ko dai ya ci gaba da zama da matar ko ma ya ƙaro wata. Ko? Amma dai aƙalla yana so ya ci gaba da zama da matarsa. Haka nan ita ma da ta yi aure tana so ci gaba da zama da mijinta. Haka nan idan saki ya kama ko sanin buƙata a san ya za a yi. To shi yasa duk yadda muke bin shi filla filla, daki daki, a hankali, ta yadda za mu fahimci nauyin da ke bisa kanmu. Idan mun fahimci wannan, to sai mu samu lada auren da muke yi. Allah ya sa mu dace. Banda makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya tsare masu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana su. Matsalolin rashin tsaro da muke fama da shi a cikin jihohin mu na arewa, Allah kauda mana kamar yadda muka yi bayani tun harko. Matsalolin wutar lantarki Allah kauda mana. Ƴan uwanmu da ke can a gabas ta tsakiya Allah ka sa musu mafita, ka ɗora su kan waɗannan arna da ke masu lugudan wuta a ko'ina a wannan wurare. Allah ka zanar da dukkan musulmi lafiya. Muna roƙonka ya Allah, duk daga cikinmu masu buƙatoci Allah ka biya mu kowa buƙatarsa, masu matsaloli Allah ka yaye masu matsalolinsu, wanda ke buƙatar canjin wurin aiki muna roƙon Allah ya canza masu wuri mafi alkhairi, wanda ke neman aikin Allah ya ba su aikin, masu neman sana'a Allah ya ba su sana'a ta ƙwarai, wanda suke bin sana'ar su Allah ya tsare masu, wanda suka yi ritaya Allah ya azurta su da abin da za su ci iyakar rayuwarsu, wanda suke gab da yin ritaya Allah ya ba su nasara su yi lafiya, kuma Allah ya ci gaba da wadata su da abin da za su ci gaba da hidimominsu ba tare da sun kuntata ba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا